Jamhuriyar Nijar ce ta fi ko'ina yawan mace-mace da suka shafi ta'addanci a duniya a shekarar 2024, inda suka karu da kaso 94 cikin 100 zuwa mutane 930. Waɗannan alƙaluma da suka fito daga rahoton Global Terrorism Index sun ce hakan ya juyar da ci gaban da aka gani a Nijar a shekara ta 2022, lokacin da ƙasar ta samu ci gaba mafi girma na biyu a duniya wajen raguwar illar ta'addanci. Najeriya ta zakuɗa daga na takwas ta koma na shida a cikin ƙididdigar yawaitar ayyukan ta'addanci ta duniya ta shekara ta 2025, kamar yadda jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito. Jaridar ta ambato Najeriya cewa ta wannan mataki na shida da ta koma tana da maki 7.6. A shekarun 2023 da 2024 dai, Najeriya na a mataki na takwas a yawaitar ayyukan ta'addanci. Rahoton ya nuna cewa an samu yawaitar mace-mace kimanin 565 da suka danganci ta'addanci a Najeriya a shekara ta 2024, wanda ya bayyana karuwar mace-macen a cikin shekarun da suka gabata. Haka kuma, adadin ƙasashen da hare-haren ta'addanci ya shafa ya karu da akalla 58 zuwa 66, wanda shine mafi yawa tun daga shekara ta 2018.
To masha Allah, da shi ne muke son kodo lokaci muna kira ga 'yan Afirka na mu tashi da kwanan da muke ciki, saboda duniya yanzu yaƙin da ake yi yaƙi ne ake yi saman réseaux sociaux, saman internet ne ake yaƙi. Waɗanda mutanen masu rubuta ƙarya da gaskiya sai su wallafa, su gyara ƙasar da suke so su gyara, su hallaka ƙasar da suke so su hallaka. Yau waɗanga rahotannin da suka fiddo na shekarar 2024 wadda suke cewa ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta shidda wadda ta yi ta'addanci a duniya, inda suka sa ƙasar Burkina ce ƙasa ta farko wadda ta fi kowace ƙasa ta'addanci a duniya. To inda zai baku cewa mutane ne waɗanda ke so su gyara inda suke so, su hallaka inda suke so. Yanzu sun ga shugabannin nan Sahel, misali an ce maka Sahel AES kenan, sun haɗa kansu suna so su ciyar da ƙasar su gaba. Yanzu duk wani sharri sai su nuna ma al'ummar wannan ƙasashen cewa ƙasashen ku an yi ta'addanci, an yi kashe mutane. Sun manta da Sudan, yaƙin da ake Sudan ai yaƙi ne na tsakanin ƴan ta'adda da mahukunta, ai ba yaƙi ne ba na mahukunta da mahukunta. Me yasa ba su sa Sudan ciki ba? Mutum dubu nawa an kashe a Sudan? Me yasa ba su sa ƙasar Palestine ba? Yaƙin da aka yi, mutum dubu nawa an kashe a Palestine? Amma kun ga dan saboda suna son ƙasashen mu da sharri sai su ce a'a, ai Niger ta hi Najeriya ta'addanci. Mutanen da ake kashewa a Najeriya ɗai rana ɗai rana, ku je ku bincika waɗanda kuma a cikin Najeriya kan in su fidda son rai su faɗi gaskiya. Mutanen da ake kashewa ɗai rana sun lumka mutanen da ake kashewa a Nijar a shekara guda uku. Mutanen da ake kashe ɗaya rana fa a Najeriya sun lumka waɗanda ake kashewa a Nijar har sau uku. Mutum nawa ake kashe a Nijar? Za ku faɗa mana wani ƙauye ne ko wani daji ne aka kame a hannun ƴan ta'adda a Nijar? Za ku iya faɗa mana wani yanki ne wanda yake hannun ƴan ta'adda a Nijar? Wani yanki ne wanda shi hannun ƴan ta'adda a Najeriya? Ko a yau kinnan ko a jiya akwai bidiyo kar suka fito na mutanen da an kai gar Najeriya. Mutanen da ake garkuwar su a Najeriya kun dai gani. Akwai wani bidiyo ma da suke yawo kwana-kwanan nan waɗanda mutanen Bello Turji suka kama har suke tara su kashe shi. Mu a Nijar fa. Kenan abu ne wanda sai a nuna mutane cewa mulkin demokrasi shine mulkin sojawa ko ƴan ta'adda a ciki. Dan shi sai su wanke waɗanda suke so su wanke, sai su nuna cewa su waɗanga suna da tafiyar da mulki. Yanzu ku duba, wai Najeriya ta fito da mataki na takwas, ta zo mataki na shida wajen tsaro. Yanzu ita kuma Nijar ta gurgusa kenan, sai su nuna muku cewa an samu rashin tsaro. Haba jama'a, haba jama'a, waɗanda masu yaɗa labaran waɗanda tashoshin su waye? Kun san su waye ke ba da waɗannan labarun ƙaryan? Misa kullum ba a magana akan talakawan da ake kashewa a Najeriya? Kun taɓa ji sun ba da labari akan mutanen da ake kashe a Najeriya? Kun taɓa ji? Da shi ne kullum muna kira ƴan uwan ƴan arewacin Najeriya, ku tashi da kwana, ku san ciwon kanku. Amma mi sai su dibin cewa muna so mu kutso ƙasar su mu tara musu hankali. Abu ne wanda kuma ƴan Najeriya, arewacin Najeriya, ku san ciwon kanku ba. Waɗanda tashoshin su BBC, su Deutsche Welle, su RFI, su DCL, su wani su waye ke ba da waɗannan labaran? Ai kun sani. Ƴan Najeriya ne ake tayar da su ko, amma ma'aikatan su waye ma'aikatan? Labaran da suke ba da na gaskiya ne ko na ƙarya? Sannan mu shiga cikin labari na biyu ga dangadan na matsalan mai da ake fama da shi a ƙasar Niger. Wanda wannan matsalan man tana ci ƴan Niger tuwo a ƙwarya. Ana laƙa wannan laifin da 'yan kasuwa, wasu suna laƙa wannan laifin da gwamnati. Har ma wasu sun fito sun yi bidiyo ka musamman na cewa Niger ba ta ba da mai da yawa, suna ba da mota 23 ne ko 20 ne ya ce na mai.
Wanda kuma ni sai in ga gwamnati, misa gwamnatin Niger ana fidda mai na ƙasar Niger, misa gwamnati bai buɗe station nashi? Misa haka? Mai na Niger ne, 'yan Niger ake saida ma mai. Misa man Niger kuma sai an ba 'yan kasuwa shi? Misa gwamnati bai buɗe station station nashi sa mai? Misa haka? Misa gwamnatin mu kullum kwanan gar ake so ai matalaka sauƙi da an ka siyo sukari, ai mun ga gwamnati shi ke saida wannan sukarin da hannun shi saboda yana son talaka su samu sauƙi. Kwanaki da aka yanke shinkafar Niger ta fito, aka kawo ta a Stade Seyni Kountché, ana so a saida matalakawa. Misa gwamnati ya ce shi ne zai saida matalaka da hannun shi, bai saida ma 'yan kasuwa ba su saida matalakawa? Misa gwamnati shi ne zai saida wannan shinkafar? Misa bai saida ma 'yan kasuwa ba su saida matalakawa? To misa mai na ƙasa ne, ana son 'yan ƙasa su same shi da sauƙi. Misa gwamnati zai saida ma 'yan kasuwa sannan 'yan kasuwa su saida ma talakawa? Misa gwamnati bai buɗe station ya saida ma talakawan nan man? Misa haka? Kuma a ce ana son sauƙi. Kenan 'yan kasuwan Nijar dama mun sani ba sa son ci gaban Nijar, ba sa son talakawa su samu sauƙi. Kenan wannan ya kamata alhaki yana kan gwamnati ya buɗe kasuwanci, ya buɗe station station nashi, ya sayo motoci citerne citerne wanda za su ɗauko mai nashi, ya zuba ma'aikata a saida ma talakawa mai. Amma muddin 'yan kasuwa za a ƙyale su yi abin da sun ga dama, su kullum gurin su ya za a yi su samu riba, su sayo abu jika 1 su ce sai sun saida jika 3, su sayo abu jika 3 su ce sai sun saida shi jika 6. Shine gurin 'yan kasuwa. Amma in gwamnati ne zai saida wannan abu fa, in ya siyo shi jika 3, ya ce zai saida shi jika 2 ko jika 3 dala 100, babu wanda ya sai ce baka samu riba ba, saboda yana yi ne dan talakawa. Su kuma 'yan kasuwa suna yi ne dan riba, dan aljihunsu. Kenan ya kamata gwamnati ya buɗe station station na man Niger a saida mu kuma 'yan Niger mai da arha. Mu kiran da za mu yi kenan da gwamnati, duk wani abu da an kai kiran 'yan kasuwa su rage sun ka kirgewa, to gwamnati ya buɗe wannan abun nashi na kanshi ya saida ma talakawa da arha, saboda 'yan kasuwan Niger mun gane ba su da mutunci, ba san ciwon kansu ba, balle san ciwon ƙasar Niger. Kenan ƴan uwa 'yan Niger, mu tashi da kwana, mu san su waye ke kasuwanci a Niger, kuma dan mene suke kasuwanci, kuma miye gurin su. Abu ne wanda daidai mu sa wannan akan mu. Muna godiya 'yan uwa.